Ce. In kuka ɗauki muhimmancin itikafi, Hausawa sun mai da itikafi ibadan matasa ce. In kai magana sai a ce ai saboda neman abinci. Eh, akwai neman abinci. Matasa suke yin itikafi. Bayan matasa sun ɗauki itikafi su suke yi. Su kuma dattawa suke yin layya. Dattawa suke yin layya. Kun san ayyukan nafila na ce muku? Su ake yin sallar duha.
Tabbas haka ne.
Dattawa ke yin sallar duha. Matasa ba su yi. Da wuya kuna cikin matasa ko ma'aikata ko ma ina ne ko kasuwa a ce maka tsakanin ƙarfe 9 na rana zuwa ƙarfe 11 na rana kaga yaro ɗan shekara 15, 25, ɗan shekara 30 yana sallah a daidai wannan lokacin. An maida sallah ce ta dattawa. Kamar yadda yankan laye shi ma dattawa ke yi. Haka nan su kuma dattawa sun ɗauka itikafi ibada ce ta matasa. Wannan kuskure ne. Matasa suna mutuwa ko ba su mutuwa?
Suna
Dattawa suna mutuwa, matasa suna mutuwa. Wannan ibadar sunna ce. Saboda haka ba wanda bai yi, bai kamata a ce wasu rukuni na mutane ba su yi ba.
Amma malam, kamar layyan malam, wasu sai su ɗauka ko dan ba su da iyali ne ke ba za su yi ba.
To iyali ake yanka malayya? Makasudin yankan ta dan iyali ake yankawa? Ibada ce ta kusanta Allah subhanahu wa ta'ala da neman lada gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan iyali da suke ci fa'ida ce Allah ya ba su dama su ci. Amma ainihin ita ibada zunzurutun ta ai taqarruban ne ila Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya.
Kusantar Allah ake yi da ita. Ba wai na sani da yawa matasa suna cewa wai ai in ka yanka ba mai gyarawa. To amma kuma wanda ake gyara cikin gida kana cewa ke gyarawa kuma. Shi idan baba ya yanka wa ke gyarawa? Sai a gyara kuma ka zo ka ci kuma ka ce ba mai gyarawa. Saboda baka da mata kenan mai mata shi ke yin layya. Wannan kuskure ne matasa, akwai wannan, akwai gyara kan wannan. Kuma abin mamaki wasu za ka gansu cewa suna da wadatar da za su yi layya wallahi.
Gaskiya ne.
Suna da wadatar da za su yi layya, amma saboda ba su zama masu iyali ba, ba su yi layya. Wannan kuskure ne babba.
Za a gyara.
A gyara. Na biyu, hukumuha, hukuncin yankan suna. Alhaqiqatu sunnatun mu'akkadatun lil qadiri alaiha min awliya'il mauludi. Yankan suna sunna ce mai ƙarfi ga wanda ke da ikon yankawa daga waliyan wanda aka haifa. Waliyan wanda aka haifa. Me yasa ba a ce daga uba ba kawai? Yana iya yiwuwa ya zama daga uba ne zai yanka, yana iya yiwuwa ya zama daga kaka ne, kaka zai yanka kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka ma Al-Hasan wal Husayn, kaga waliyai ne. Ina fata an fahimta. Yana iya yiwuwa ya zama dan uwan uba ne zai yanka, uba bai da hali, dan uwan shi ya saya ya yanka ma dan shi suna. Wannan duk yana ɗaukuwa. Wadhalika liqaulihi sallallahu alaihi wasallama kullu ghulamin rahinatun bi aqiqatihi tusbahu anhu yawma sabi'ihi wa yusamma wa yuhlaqu ra'suhu. Kowane abin haihuwa jingine yake ga ainihin abin yankan shi da ake yanka mashi ranar kwana 7 da haihuwar shi, kamar yadda malam ya rubuta wannan hadisin a cikin littafin shi. Wa yusamma, sannan a sa mai suna, wa yuhlaqu, kuma a mai aski, wa yuhlaqu ra'sahu, kuma a aski kan shi. To ana iya sa mai suna kafin kwana 7?
Yawwa, tambayar da zan yi.
Ana iya sanya mai suna kafin kwana 7.
Na'am. Yawwa.
Amma ba a iya yanka mai rago kafin kwana 7. Ba za a yi mai aski ba sai bayan kwana 7. Amma sanya mai suna, ana iya sanya masa suna kafin kwana 7. Wannan ja'izi ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, idan aka yi misali an yanka ragon kuma an sa sunan, amma kuma sai ba a samu damar yin askin ba saboda wani dalili a kwana 7 nan. In ana iya yi cikin kwanakin bayan kwana 7 ko sai an bari sai wata bakwai da
Ana iya yi ba sai wasu yankan sunan ne, yankan ragon ne kawai. In an ƙetare wannan ranar sai kuma sati ya dawo.
Na'am, sai ban kwana 14.
Eh, to amma lalura wace iri ce ke sanyawa ba ya askin ba? Musamman ga ɗa namiji.
Yawanci in dai ba an samu yaro yana da matsalar rashin lafiya ba, yankan rago na suna da yin aski, wani yi wahala? Yankan rago ya yi wahala, tunda askin suna abin da yake ɗauka na kuɗi ba wasu kuɗi ba ne ba, balle a ce ko rashin kuɗi ne ya hana a mai aski a wannan rana.
Yankan rago.
Yawanci ga al'adar mata yadda suke yi, suna cewa suna barin ranar suna don su yi ma yaro kwalliya. Wannan kuskure.
Ƙwarai ma kuwa.
Ba a mai aski na suna don a yi kwalliyar suna da shi. Wannan kuskure ne, tunda ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba, bai kamata a yi haka ba. Da kuma wanda ke ɗaukar ma al'ada, har shi yankan ragon kanshi, yau matarka ta haihu, amma yau kasuwar gare ku ke ci, saboda haka nan wannan sunan bari a shifting ɗin shi
Na'am.
sai ya kai kwana 8 sannan a yi. Wannan kuskure ne. Na man nasi'u yana kama da haka.
Ziyaratun kufur. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama da Allah subhanahu wa ta'ala in sun shata doka ita ake bi. Makana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahum khiratun fi amri min amri. Bai yiwa ga mumini namiji ko mumina mace Allah da manzansa su yanke hukunci kan wani al'amari, shi kuma mutum ya zama yana da wani zaɓi daban saɓanin hukuncinsu. Ba sifan mumini ba ce ba wannan. Ba daidai ba ne ba mutum ya canza ranar yanka saboda kasuwar garin suna ci. Saboda.